Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallo da saurare, muna tare da wato babban malaminmu, sakataren ƙungiyar Izala ta ƙasa da ƙasa da ƙasa. Wato kamar yadda kuke gani, ba dai baƙonku ba ne, wato Malam Kabiru Haruna Gombe. Gafata malam, barka da kasantuwa da mu.
To, madalla.
Algafata malam, ga ka a cikin wannan ƙasa mai albarka, kuma ƙasa ne da ka saba shigowa. To amma dai a gurguje, duk da mun tarbe ka ne, akwai hidimomi, akwai abubuwa da ke gabanku. Muna so mu ji wa'insu abubuwa da dama daga gare ka. Wato abu da zamu na farko da zamu so mu ji daga gare ka, shin menene zai sa malamai su riƙa sanya baki a cikin harkan abin da ya shafi siyasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Farko dai, kamar yadda ka faɗa, me zai sa malamai su sa baki a cikin siyasa? Farko dai, ita karan kanta kalmar siyasar ba Bahaushiya ba ce, Balarabar kalma ce. To idan aka ce ita ma kalmar siyasar asalinta daga Larabci ne, to wannan zai fara nuna maka ashe akwai tsohuwar alaƙa tsakanin kalmar da malamai. Sannan abu na biyu, kalma ce da take nuna wato hanyoyi da matakai na shugabancin al'umma. To idan ana magana shugabancin al'umma kuma, lalle malamai su ya kamata su zama suna da ruwa da tsaki a ciki. Shi Musulunci yana kallon rayuwar ɗan adam gaba ɗayanta addini ne, wanda a ciki kuma har da siyasa ne. Kamar yadda Allah Maɗaukin Sarki yake faɗa a cikin Suratul An'am, a can kusa da ƙarshen surar, yake cewa: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ka faɗa musu cewa da rayuwata da wannan, qul inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana ko ayyukana na aikin haji ko ayyuka na ibada gaba ɗaya, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duka ga Allah ne, wato ubangijin talikai. Kenan wannan ya nuna musulmi rayuwarsa kacokan duka addini ne. Saɓanin irin tsohon tunanin da Turawan mulkin mallaka suka saka mana a kwakwale, cewa addini za ka yi shi ne kawai a cikin masallaci, amma a kasuwa babu ruwanka da addini, a ofis ba ruwanka da addini, a mu'amala ba ruwanka da addini, a harkar aure ba ruwanka da addini, a siyasa ba ruwanka da addini, a tattalin arziki ba ruwanka da addini. Wannan tunani ne na Turawan mulkin mallaka, wanda kuma ya samo asali ne daga addinin Kiristanci, abinda suke cewa "Render unto Caesar what is Caesar's and to God what is God." Cewa abin da ya shafi Caesar, to wani na Caesar ne, ka bashi kayan shi. Wanda ya shafi Allah kuma, sai ka ba Allah kayan shi. Ma'ana, iya abin da ya shafi ibadar ka da Allah ita kaɗai take da alaka da Allah. Sauran rayuwa gaba ɗaya ba ta da alaka da Allah Madaukakin Sarki. To kenan wannan ya nuna malamai dole su fito su yi magana akan wato ainihin siyasa. Sannan bayan haka, Alkur'ani mai girma, Allah Madaukakin Sarki ya ce: "Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih, walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum."
Malamai kenan.
Allah Madaukakin Sarki kaga a wannan ayar ya nuna dukan wani lamari wanda a sanadiyarsa za a iya samun zaman lafiya a cikin al'umma ko al'umma ta fada cikin tsoro, to zuwa ga annabi ya kamata a mai da sanda yake raye, sanda bai da raye kuma a duba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a tambayi malamai, su ne za su faɗi ya kamata a yi. Babu wani abu da ke sa a samu zaman lafiya ko a fada cikin firgici kamar siyasa, domin shugabanci ne yake samar da wannan. To wannan ya nuna kenan nassosi sun nuna cewa lalle malamai dole su fito su yi ruwa da tsaki a siyasa. Kuma idan ka kalli yanzu yadda irin siyasar mu take a ƙasashen Afirka, akwai abin tausayi. Yanzu an ce an zaɓi ka kai ne gwamna, da limaman garin da maluman garin da sarakuna da 'yan kasuwa da kowa suna ƙarƙashin ka. Amma kuma sai a je a samu wani mutum mara mutunci da bai san mutuncin al'umma ba, bai san salatin annabi ba, ashar ya iya, bai san ya za a yi kirki ba, munafurci da kulle kulle ya iya, abin da ya kware wajen kulle sharri. Sai a ce to wannan shine gogaggen dan siyasa. Abin da ya iya sata, abin da ya iya cin amana, abin da ya iya babakere, abin da ya iya murƙususu da handamization, abin da ya iya rashin imani, sai a ce to wannan shine zai zama shugaban al'umma. Sai a samu mutumin da bai san addini gaba ɗaya ba. Shi yasa zaka ga abubuwan kunya za su rinka faruwa a cikin ƙasar. Na san gwamnan da wai ya zo ya ce a yi addu'a, shi zai jagoranci addu'a, ya ce a karanta Fatiha da Alhamdu. Shi bai ma san wace ce Alhamdu, wace ce Fatiha ba. Akwai wanda ya zo yana jawabi ya ce to malamai kun sani Annabi subhanahu wa ta'ala ya ce kaza. Shi bai ma san wane ne subhanahu wa ta'ala.
Akwai wanda ma ya rantse da izo 80 na Qur'ani mai girma, aka ce ranka da 60 ne ba 80 ba ne. To kaga a ce sai irin waɗannan ne za su faɗi ya za a jagoranci al'umma, su za su zaɓa mutane shugabanni, ai ba a kulla gaskiya ba. An baro alwalar to wajen sarki. To wannan ne yasa maluma suka ga ya kamata su faɗakar da al'umma domin a samu shugabanni na ƙwarai, a samu mutanen kirki su jagoranci al'umma da za a iya jagoranci har a kai zuwa ga gaci. Allah ta'ala ya samu dace.
To amin. Allah gafata malam, wasu na ganin cewa ƙungiyar Izala ta zurfafa sosai matuƙa a wurin abin da ya shafi harkan shiga siyasa. Sauran malamai, ko in ce sauran ƙungiyoyi na addini, ana ganin su ba su irin wannan zurfafawan ba. Shin wannan zai iya samun asali daga abin da ya shafi maganan cewa siyasa ta fi sallah?
Wato farko, ƙungiyar Izala babu shakka ta zurfafa a wannan karo na siyasa, ta wayar da jama'a, ta shiga lungu da saƙo, ta faɗakar. To amma abin da zai fi baka mamaki, masu ganin bai kamata ƙungiyar Izala ta yi wannan ba, amma suna kallo 'yan shi'an Najeriya gaba ɗaya sun haɗu, ba su ma zaɓe da a Najeriya, amma wannan karin suka ce sai sun yi zaɓe. Suka je suka yi rijista, har suna barazana sun yi rijistar ƙuri'a ta mutum miliyan 7 ko miliyan 6.5 da za su ba ɗan takarar da suke ganin zai biya musu bukatunsu na aƙidarsu ta shi'anci a Najeriya. Kuma sun zauna da shi, sun tattauna, sun fahimci juna, sun faɗi sharuɗansu da ƙa'idojin da za a musu, ya kuma amince. Sun ce to kuma duk ƙuri'unsu nan za su tara su bashi, wanda ƙa'idojin sun nan faɗa ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa ne da karantarwa addini. Idan Izala ta zauna ba ta ɗauki mataki ba, ga waɗanda za su yi nasara. To sai su ba a ce sun zurfafa ba, wanda da ba sa yi ma gaba ɗaya, mu dama muna yi, an ce mun ɗan ƙara wucewa ne gaba kaɗan ko. To su da ba su yi gaba ɗaya ma, amma yanzu suka ce za su yi, amma ba za ka ji an zarge su ba. 'Yan Biyafara waɗanda suka kashe su Sardauna, suka kashe su Tafawa Balewa, suke cewa sai an raba Najeriya, suke kashe mana 'yan arewa a kudancin Najeriya, suke cewa duk ɗan arewa musulmi ya taso ya dawo. Wasu ma daga cikinsu da suka riƙe matsayi na gwamna cewa suka yi ɗan arewa sai ya yi wani katon ID card da zai rinka ratayawa duk inda zai je, idan an tashi kashe shi ba za a samu kuskure ba, da ganin shi an san ɗan arewa ne. Irin waɗannan su ma duka sun taru gaba ɗaya sun ce ga ɗan takararsu, shi za su jefa ƙuri'a ya ci zaɓe. Sun tara al'umma su gaba ɗaya sun ce nan za su yi. Mai cewa Izala dan mai ta fito ta ce ga ɗan takararta, su waɗannan duk bai zarge su ba. Kuma wanda za su naɗa nan, in suka naɗa shi, Najeriya za a ruguza gaba ɗaya da arewa. Kiristocin Najeriya kan gaba ɗaya da suka kai matsayin da idan ka je za ka shiga coci, ba za ka shiga coci ba sai ka nuna katin ka na zaɓe cewa ka yi kati na zaɓe. Idan baka nuna ba, za a ma taron ₦5,000 sannan ka shiga coci. Idan sati ya ƙara zuwa, ranar Lahadi ka sake dawa, idan baka yi ba sai ka ba da 5,000. Ba za ka daina biyan 5,000 5,000 ba har sai ran da ka nuna masu katin ka, kuma ga ɗan takarar da za ka je ka zaɓa, wanda in sun samu nasara addinin Musulunci za a karya. Mu fa duk rigimar nan da aka yi, ba mu hana mutum shiga masallaci mu sai ya nuna katinsa na zaɓe ba, ba mu ɗora wani haraji cewa sai ya nuna katinsa na zaɓe ba. Amma ko dukan aka tashi magana sai a ce Izala ta zurfafa, su kuma wayannan ba a yadda sun zurfafa ba. Kuma duk waɗannan sun haɗa kansu a wuri guda ɗaya, suna so sai sun karya ɗan takarar da zai kare maslahar musulmai, ya kare maslahar Ahlus Sunna, ya kare maslahar arewa, ya kare maslahar Najeriya. Za su karya shi. Duka sun yi taron dangi, amma babu wanda ya magana a kansa, sai ƙungiyar Izala ta ce ita kuma bari ta ba da kariya a ceci Najeriya, a ceci arewa, a ceci musulunci, a ceci Ahlus Sunna. To ai dama idan za ka yi gwagwarmaya da irin waɗannan mutane, ai sai ka yi da gaske. In baka yi da gaske ba, an ce kashe baƙin maciji guda ɗaya ma sai an yi taron dangi, to balle baƙaƙen macizan suna da yawa. To wannan shine dalilin da yasa ƙungiyar ta yi tsaye. Kuma dangane da cewa Izala ta fi sallah, babu shakka babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, siyasa ta fi sallah, ba shakka babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya taɓa faɗin wannan magana. A lokacin ba a fahimce shi ba, amma daga baya mutane da dama sun fahimce shi. Abu ya bayyana cewa ashe dole sai an samu shugaba da ya dace. Yanzu a baya da aka samu shugabanci ya taɓarɓare a Najeriya, rigimar 'yan ta'adda da 'yan tada ƙayar baya da 'yan Boko Haram da waye duka ta bayyana. Na san akwai lokacin da jihar Adamawa aka sanya dokar fita. Wannan dokar fita sai da ta shafi sallar magariba ba a yi a masallaci, sallar isha ba a yi a masallaci, sallar asuba ba a yi a masallaci. Sai da aka yi shekara guda sallah uku sai dai kai a gidanka, ba kai saka a masallaci ba, duk da muhimmanci da falalar jam'i da ake da shi, saboda shugabanci ya lalace. Yanzu kuma da aka samu shugabanci mai kyau, duk wayannan salloli al'umma suna yin shi a masallaci. To ashe lalle babu shakka shugabancin shine gaba.
Domin shi ne zai sama wa sallar gindin zama. Shi wannan karatu yanzu muna ganin kamar 'yan Najeriya sun fahimce shi.
Lallai kan abu ya fito fili. To Allah gafarta malam, kana ba sauran ƙungiyoyi na addini shawara su shigo su bi hanyar da kuka bi, koko kana ganin abu ku kaɗai ku ta?
Ai su ma sauran ƙungiyoyin duka sun shigo sun bi saboda sun fahimci abin da muka yin daidai ne. Dama ƙungiyar Izala abubuwa da dama ta kan fara, a fara zarginta, kuma daga baya sai a gane daidai ne sai a bi. Sannan muka fara karantar da mata, babu irin sukar da ba a yi ba, daga baya aka gane alheri ne, yanzu sauran ƙungiyoyi suna yi. Sanda lokacin sallah muka ce a rinka yin sallah akan ka'ida, mutane ba su fahimta ba, daga baya an zo an fahimta. Sanda muka ce mata su sa hijabi, a Najeriya bin su ake kan hanya, an ga mace da hijabi a rinka cewa kuliya alida bak, ko kuma a rinka binta da yara ana tafi ana tantabarun jahannama, tantabarun jahannama. Amma daga baya da aka gane abu ne mai kyau, yanzu har yan bidiya duka matan suna sa hijabi. To bayan da ƙungiyar Izala ta fito karara ta ɗauki wannan matakai, an samu ƙungiyoyi da yawa, wasu na addini, wasu ba na addini ba. Kusan ƙungiya guda 102 aka samu ta biyo bayan wannan mataki da ƙungiyar Izala ta ɗauka. Saboda haka kuma wannan abu ne mai kyau, lalle ya kamata a ce mu haɗu tare da su, mu tunkari abin da ya kamata mu tunkara. Domin idan aka yi maganar Shi'a, ai ɗan ɗariƙa ya fi kusa da ɗan Izala fiye da wa? Fiye da ɗan Shi'a. Akalla ɗan ɗariƙa ya da Ƙur'ani, ɗan Izala ya da Ƙur'ani, ɗan Shi'a bai da Ƙur'ani ba. Ɗan ɗariƙa ya yarda da sahabbai, ɗan Izala ya yarda da sahabbai, ɗan Shi'a bai yarda da sahabbai ba.
Shine bare.
To kaga kenan shine bare. Ɗan ɗariƙa yana ƙaunar sahabban Annabi, yana ƙaunar iyalan Annabi. Ɗan Izala na ƙaunar sahabban Annabi, yana ƙaunar iyalan Annabi, banda ɗan Shi'a. Ɗan Izala ya yarda da hadisai, ya yarda da Buhari da Muslim. Ɗan ɗariƙa ya yarda da Buhari da Muslim, amma ɗan Shi'a ba yana da nashi hadisan da yake samuwa daga Ahlul Baiti kamar yadda ya raya, bai yarda da wa'annan ba. Kenan yan ɗariƙa sun fi kusa da mu, mun fi sauƙin fahimtar juna da su saboda abubuwa da dama sun haɗa mu. Ɗan Shi'a shine bare, shine baƙon haure. To lallai abu ne mai kyau mu haɗa kai tare da su domin yaƙar wannan mummunar aƙida.
To Allah samu dace. Allah gafarta malam, duk da kuna kan hanya, amma dai akwai gaba da nake so in tambaye ka akai. Abin da ya shafi social media, kafafen sadarwa, tun daga Facebook da sauransu har zuwa a kai ga talabijin da sauransu. Ƙungiyar Izala suna da wannan kafafe kuma amfaninsu a fili yake. Wannan ƙasa ta fito fili ta ɗauki gabaran buɗe wannan tasha da a yanzu muke tattaunawa da kai. Shin kana gani wannan kafa za ta yi tasiri akan abin da ya shafi yaɗa da'awa a arewacin Najeriya da ƙasashen da ke magana da kalmar Hausa?
Babu shakka wannan abu ne da yake da muhimmanci, kuma wannan ƙasa ba za mu gushe ba muna mata addu'a Allah ya ƙara musu albarka. Shugabannin ƙasar Allah ya ƙara musu jagoranci. Duk waɗanda suka ba da shawara ko suka amince ko kuma suka yi amfani da dukiyarsu domin a ga an samu nasarar wannan tasha, muna addu'a Allah ya mayar musu da ninkin baninki, Allah ya ƙara zaune da ƙasar Saudiya lafiya, ya ƙara yi wa shugabannin ta jagoranci, ya ƙara wa malumanta albarka da suke ta karantar da sunna. Babu shakka wannan tasha za ta yi tasiri ƙwarai da gaske, kuma babu abin da muke buƙata a fannin da'awa kamar irin waɗannan tashoshi, domin ita tasha ta talabijin tana da bambanci da kowace irin tasha, tana da bambanci da rediyo. Shi rediyo ne zaka ji ne kawai, amma ba za ka ga mai maganan ba. Labari za a baka, ba za a iya nuna maka
tasirin shi bai kai yanda za ka gaji ka kalla ba.
Ai Bahaushe ya ce gani ya kori ji. To daga sanda aka ce gani ya kori ji, wannan ya nuna kenan gani ya fi ji me ya fi ji muhimmanci. To saboda haka ita tasha ta talabijin za ta nuna maka abin da ya kamata a nuna maka. Sannan yanzu idan za ka yi taro, wa'inda kake so ka yi wa da'awa ba za su iya samun su halarci taron ba. Amma idan aka nuna shi a talabijin, mutum yana gidansa, yana ɗakinsa, yana falonsa, wa'azi da da'awa zai iske shi, ya masa ta'asiri, ƙarshe ya rungumi aiki gadan-gadan a ci gaba dai. Mun ga irin wannan a Najeriya kamin a samu irin wa'annan tashoshi, da kuma yanzu da aka samu irin wa'annan tashoshi, irin canjin da aka samu da yadda sunna ta shiga cikin gidaje da lunguna da saƙo da kowace wurare. Babu shakka wannan yunkuri ne mai kyau, kuma in Allah ya yarda zai ba da gudunmawa ba kaɗan ba wajen ganin da'awa ta ƙara mamaye ƙasashen Afirka. Kuma dama wannan ƙasa babu ƙasar da Allah maɗaukin sarki mata muwafaka ta zama kamar ita ce mai gadi da tallata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aqidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita kamar wannan ƙasa. Wannan ne kuma yasa ga duk musulmin da ya yarda da Annabi, ya yarda da Allah, a duk inda yake a duniya za ga yana mutunta wannan ƙasa, yana girmama ta a sanadiyar wannan. Babu shakka a cikin wannan aiki ana ɗaukakar ta take. Muna fata za ta ƙara kula da irin wa'annan tashoshi da ƙara ƙarfafa su da ma ƙara wasu tashoshin, domin al'ummar tana da buƙatar su.
To Allah gafarta mallam, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi ibadun da aka zo aikatawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.